Mu 'yan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Niger State, abin da Niger State, inda wannan matsala take addaba mu ta harkar kidnapping, muna jin daɗi, muna jinjina. Domin mi? Domin harkar kidnapping ta ragu, harkar kidnapping ta wuce, harkar kidnapping ta rage bisa ga inda an ka hito, harkar kashe-kashe ta rage. Saboda mi? Saboda sojojin Najeriya suna aiki. In ana wasa ta siyasa, a daina magana alƙalai, dan alƙali baban kowa ne. Sannan bai kamata abin da ya shafi doka ta ƙasa a ce wasu suna shiga cikinta suna maganganu. To in an kai haka, babu ƙasa kenan. Doka a bata ta yi aikinta. Duk abin da kaga alƙali yayi, yana da hujja, yana dalili, yana dokar da ta sashe ya wannan abu. Ba wai haka kawai zo da ido ya shi ba. So don hakan ga ina kira ga uwayen dattawan arewa, dan Allah ya kaji, ina kira ga dattawan mu, dattawan arewa, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, matsayin mu na ɗayan su, su ɗebe hudar su da harkar shari'a.
Amma ba ka ganin su iyayen ƙasa.
Harkar shari'a ba ta zo bace. Suna na Comrade Anas Abdullahi, tsohuwar kasuwa Ƙauran Namoda, wanda aka fi sani da AA Ƙaura, a kuma tsohon mai ba tsohon gwamnan jihar Zamfara shawara, watan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, State Minister of Defense na yanzu.
To ƙaura, ga wannan taro ko kuma tuwa da za a ce musamman a ministan tsaro ya yi a nan Najeriya, shin za mu so mu ji wane fashin baki ko kuma wane bayani kake tafe da shi musamman ga al'ummar Najeriya su fahimta game da wannan abu da ya gudana?
A watan Malam Abdulrahman, abu na farko da zan yi magana a kan shi shine, na farko dai muna matuƙar godiya, musamman mu 'yan arewa, bisa ga namijin ƙoƙarin da wayannan ministoci na defense sun ka nuna. Ba ƙaramin abin alfahari ba ne, saboda tun kafa tarihin demokuraɗiyya tun 1999, yanzu shekara 24 da kafa demokuraɗiyya a Najeriya, mun yi ministoci daban-daban, har waɗanda suka ƙunshi ministoci a tsohin sojoji da tsohin general-general da kuma farar hula. Amma dai magana ta gaskiya, ba mu taɓa samun ministoci na tsaro waɗanda suka yi hoɓɓasar da waɗannan ministoci suka yi ba cikin watan su 5 ƙalilan da hawan mulki. A watan na ta faɗakarwa kuma na ta maganganu, Malam Abdulrahman, inda har nake ba mutane misali lokacin da aka naɗa waɗannan ministoci na tsaro, watan shi Badaru Muhammad, tsohon gwamnan Jigawa, da kuma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Waɗannan mutane mutane ne waɗanda suka jajirce ga kamfe ɗin Ahmad Bola Tinubu. Su ne waɗanda duk arewacin Najeriya suka kawo jihohinsu hands down, babu wata matsala, kuma APC ta kawo su sosai. Kuma shi President Ahmad Bola Tinubu ya duba ya ga cewa a arewacin Najeriya nan ne matsalar tsaro ke faruwa, kuma arewacin Najeriya ga musamman a arewa maso yamma, ya ɗauko mana ministoci daga guda biyu daga arewa maso yamma domin su ga an kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. To alhamdulillahi, gaskiya kwalliya ta biya kuɗinta. Saboda mi? Saboda in kan lura, tun da ake waɗannan ministoci ba a taɓa samun ministocin da suka zagaya su ce ma da sunan za su ga me ke faruwa ba. Duk ministocin da aka yi na tsaro ba su taɓa baran Abuja ko su ba ofis ɗinsu da sunan zuwa wani wuri ba. Amma ranar da aka naɗa waɗannan ministoci guda biyu, a ranar nan satinsu na uku, duk duniya ta sani, Najeriya na ji na, tun daga bakin hanyar Zuba, kai ko an ce maka ka bita da safe ko da rana, kana binta cikin zuɗuru-zuɗuru, kana binta cikin fargaba. Amma daga hawansu sati 3 suka yi ƙoƙari wannan hanya suka yi clearing ɗin, suka sa sojoji suka yi clearing ɗin wannan hanya, suka zuba sojoji tun daga Zuba abin da ya kawo Kaduna. Duk inda ka ta checking point za ga sojoji, kuma akwai su cikin daji suna yakan mutanen nan. Abin alfahari ne wannan. Sannan kuma in ka ɗauko daga Kaduna abin da ya sauke ka je Zaria, kullum ina faɗin wannan kuma mutane sun sani, za ka sauka ka je Funtuwa, Funtuwa to Zamfara, Zamfara to Sokoto, wuri ne wanda a danger area inda ko da kuɗi aka baka aka ce ka shiga wannan wuri, ka je ka bi da mota, sai ka yi zuɗuru zuɗuru da fargaba, ana sace mutane, ana kashe su a waɗannan hanyoyi. Amma tun da waɗannan ministoci suka ɗauki mataki na waɗannan hanyoyi, A Malam Abdulrahman, aka samu sauƙi. Yanzu babu kashe-kashe, babu ɗauke-ɗauken mutane. Duk inda ka tafi 1 kilomita to 2 kilomita sai ka ce checking point na sojoji, kuma suna nan suna ta zagaye da motocinsu, suna up and down in suna tafiya suna dawowa, suna tafiya suna da kuma akwai su cikin dazuzzuka. Shi yasa aka samu wannan ya nuna cewa
Wani sai ya ce wannan zagaye da ministocin suka yi musamman a arewacin Najeriya wurin da ake fama da irin waɗannan matsaloli na tsaro, ta ina kake gani hakan zai taimaka wurin magance abin ko kuma kawo a daidaito?
Ai zan je can, Malam Abdulrahman. Wato in ka duba, ina son maka shimfiɗa ne bisa ga abin da ya kawo ma har a jinjina masu. A sun nuna cewa suna kishi inda wannan matsaloli suke, domin in ka duba irin Kaduna, irin Katsina, irin Zamfara, irin Maiduguri, irin Yobe, irin Taraba, a nan dai arewacin Najeriya wannan matsala ta fi addaban mu da ko ina da Niger State. Amma kagar suka zo suka magance wannan hanya inda ake tarewa ana kidnapping ɗin mutane, ana ɗauka ana kashewa. Yanzu wannan al'amari tun da aka ɗauki mataki ya kau. Sannan yanzu sai suka zo suka ƙirƙiro da towa. Watan ba a nan towa, in ka duba, Malam Abdulrahman, ita towa da suka ƙirƙira irin Maiduguri, yanzu matsalar Boko Haram na damun su. An zuba sojoji a Maiduguri, an sa manyan sojoji. So towar da suka tafi su je su ganin ma idanunsu, shin aikin da suka tura sojoji su yi ana yi ne, ana samun result, buƙata na biya? Suka je gidan gwamnati, suka je sansanin sojoji, suka shiga haddazi, suka duba da asibitaye su gani abubuwan da an ka tura manyan sojojin nan sai suna yi. Kuma suka tafi tare da chief of army staff da chief of defense, duk tare suka tafi, kuma hotunan su da duniya ta gani. A wannan abu ba ƙaramin alfahari ba ne, domin su ɗauki mataki, aikin da suka tura a yi su ganin ma idanunsu ana yi, in ba a yi su ɗauki mataki wanda za su iya kawo ƙarshen wannan matsala. Sannan kuma su ga result ɗin da suka tura a yi, result ɗin nan buƙatar talakawa na biya, kuma aikin da suka tura a yi ana yi. In yi ana yi, su ƙara musu ƙwarin gwiwa. In ba a yi, su ɗauki matakin da ya wanda suka tura a ɗauka. Shine amfanin towa ɗin da suka su ganin ma idanunsu, wanda ba mu saba samun irin wannan ba ga duk ministan da aka taɓa yi na tsaro a faɗin Najeriya. Wannan tunani na ministocin ga guda biyu tunani ne mai kyau, tunane ne wanda 'yan arewa mun ji daɗi, tunane ne kuma ba wai nan ɗaya sun ka tsaya ba, za su ziyarci duk inda jihohin ga suke waɗanda suke fama da matsalar tsaro, irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su Sokoto, irin su Niger, irin su Niger Delta inda ake magana abin gangan mai. Yanzu ka duba mai ga wancan lokaci, irin yadda ake fashewa ana ɗiban shi. Yanzu irin yadda ake samun mai ya lunka so kashi 100 bisa ga yadda ake samun shida in 3 months. Yanzu ya lunka ga yadda ake samun shi ga shekara ɗaya ga wancan lokaci, kuma ƙarƙashin jagorancin waɗannan ministoci tare da taimakon sojojin Najeriya. A sojojin Najeriya ya zama wajibi mu jinjina masu, sannan kuma ya zama wajibi mu yaba masu bisa ga ƙoƙarin da sun kai na kawo wannan matsala. Ga ta nan kana gani, a da in ka duba kowane rana jihohin ga sai an kashe mutane an ɗauka, amma yanzu an samu sauƙi ƙarƙashin jagorancin waɗannan ministoci Badaru Abubakar da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ba ƙaramin alfahari ba ne, ba ƙaramin jin daɗi ba ne, musamman mu 'yan arewa, saboda ga lokacin da an ka ba su ministoci babu irin complaint ɗin da 'yan arewa ba su kai ba, babu irin matsalolin da 'yan arewa ba su soke su ba, babu abin da 'yan arewa ba su gaya musu ba.
Wai mu je ga tambaya ta.
Kana kallo idan an kai minista daga ƙasashen kudu, ba a taɓa samun wanda ya hito soki wanda an kai ba. Amma mu arewa in an kai minista an kai ta suka su, an kai ta cewa ba su iyawa, amma abin gayana ya zama ma al'umma arewa, ya zama masu alheri. Saboda mi? Saboda gayanan matsalar tsaro ta rage wanda aka fita.
Wai mu je ga tambaya ta.
Na'am.
Kasancewar duk mai kallon mu yanzu haka abin da yake mai yawo a rai kenan, ta ina kake gani waɗannan a ko in ce bibiya da suke na wuraren da ake waɗannan al'amura domin su ga jami'an da suka tura suna aiki nasu ko ba sa yi, ta ina hakan zai kawo wani ci gaba musamman a yaƙi da wannan matsala da ake a arewacin Najeriya?
A Malam Abdulrahman, yanzu misali hira nake yi da kai a cikin wannan gidan rediyo naka Freedom. Kuna da ma'aikata. Sannan ma'aikatan nan kuna da reporters waɗanda suke tafiya suna ɗauko muku labarai daga wani wuri. Idan ka tura reporter ɗinka ya je ɗauko maka labari, ai kana son ka gani result ɗin da ka tura shi ya ɗauko ya yi daidai ko bai yi ba. Idan yana kawo maka shirme, ba labarin da ka tura shi ya je ya ɗauko yake ɗauko maka ba, ai dole za ka canza shi. Za ka ɗauki matakin canza shi domin ka samu gidan rediyon kai samu ci gaba don al'umma su rinka yaba shi, kuma al'umma su ji daɗi ne. To haka zalika wa'annan ministoci na defense Sun tura sojoji haziƙai a inda waɗannan matsaloli suke ga duk faɗin Najeriya. To ya zama wajibi su je su ga result ɗin da suka tura, shin ana samu ne? Yanzu misali zan maka, wanda a commandant ko GOC na Maiduguri, ai kaga yana ba su result ko yana ba su report na abubuwan da ke faruwa Maiduguri, amma report ɗin da ake ba su ai office ake kawo musu shi. To idan suka je da kansu, ai gani ga ido ya kori gani, da ido da ji ya kori wani ya faɗa maka abin da ke faruwa. Yanzu da suka je suka ganin ma idanunsu, suka je government house, suka je sansanin sojojin, suka je inda matsalar take, kaga sun ganin ma idanunsu, shin result ɗin da aka turo musu da information da aka turo musu gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? In ba gaskiya ba ne, za su ɗauki matakan da za su ga cewa al'umma sun amfana. Kuma shugaban ƙasa, mulkin da President Tinubu yake yi, lalle tabbas su nuna ma talakawan Najeriya da 'yan arewa cewa tabbas tabbas shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗauko zarata, kuma waɗanda san ciwon al'umma ya sa su ga wannan hulɗa, kuma suna yi iyakayensu. So abin a yaba ne, domin tun tarihin Najeriya da demokuraɗiyyar ta kawo ba a taɓa samun ministocin da suka ƙirƙira towa su ta domin gani da idanunsu bisa ga assignment
Magana ake ta abin da zai kawo ci gaba musamman a yaƙi da wannan matsala bai wuce a inganta rayuwa ko kuma kula da ake waɗannan jami'ai namu na sojoji da ma jami'an tsaron Najeriya baki ɗaya ba, ta hanyar kawo musu ci gaba ko kuma inganta abin da ake ba su na albashi da kuma lura da lafiyar iyalansu idan ko da ce sun bar aiki ko kuma sun mutu a wurin aiki, ta yadda za su samu ƙwarin gwiwar ci gaba da aikin tsare talakawan Najeriya. Babu wani shiri da suka yi wurin inganta wannan lamari ta hanyar ƙara musu ko albashi ko kuma wasu allowance allowance da ake ba su?
Wala bari in faɗa maka, Malam Abdulrahman, ni na yi aiki da Matawalle kuma na san wa an Matawalle. Matawalle ko almajiri ya gani yana jin tausayi ne, balle wanda ke mai aiki. Wa'annan da aka ɗauko, wa'annan ministoci, su kwantar da hankalinsu. Ministoci ne waɗanda suka san ciwon al'umma, suka san ciwon talaka, suka san ciwon wanda yake ƙoƙari yake haɓasa bisa ga abin da yake. Ka bari ka gani yanzu ba da jimawa ba sai kaga sun karrama sojojin da suke yin ƙoƙari bisa ga assignment ɗin da aka tura su su yi. Na farko kenan. Sannan na biyu, ai ita gwamnatin Najeriya baka taɓa jin inda an ka ce ta wulaƙantar da wani ma'aikacin tsaro ko ya mutu ko wani abu ya same shi. Gwamnatin Najeriya na iya kayyinta, kuma defense tana kare haƙoƙin su, domin inda ba ta kare haƙoƙin su da ba a samu result ɗin da ake nema ga yanzu ba arewacin Najeriya. In ka ɗauko ga baya da mun ka fito, Malam Abdulrahman, ka san kashe-kashe da ɗauke-ɗauken mutane a arewacin Najeriya ya ragu kashi 90% bisa ga inda an ka hito shekarun da an ka hito. To me ya kawo wannan result? Ai kaga ba da ƙwarin gwiwa ne, ai kaga taimako ne, ai kaga kuma su sojojin sun nuna suna iyawa. To duk wanda ka sa aiki ya nuna yana iya, ai dole ka yi tsaye ga hulɗa ta ga ka taimake shi, ka kare mai haƙƙi ne, ka kare haƙƙin iyali ne, domin ya ji ƙwarin gwiwa da zai tsaya wannan aiki. To wannan provision na san sun riga sun yi shi kuma har sun gama shi. So don haka insha Allahu ba su da wani matsala na ba su da wani guri na cutar da wani. Dole su ƙara ƙarin gwiwa domin su tabbatar ma da 'yan Najeriya da 'yan arewa da President Ahmad Bola Tinubu cewa lallai tabbas ya ɗauko haziƙai waɗanda suka san ciwon al'umma, waɗanda suka san ciwon arewa, waɗanda suka san ciwon harkar da take damuwa. Kuma wannan result buƙata na biya, domin ana samun result kuma ana jin daɗi, kuma al'amuran da suke yi muna yabawa mu 'yan arewacin Najeriya, musamman mu 'yan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Niger State, abin da Niger State inda wannan matsala take addaba mata harkar kidnapping. Muna jin daɗi, muna jinjina, domin mi? Domin harkar kidnapping ta ragu, harkar kidnapping ta wuce, harkar kidnapping ta rage bisa ga inda an ka hito, harkar kashe-kashe ta rage. Saboda mi? Saboda sojojin Najeriya suna aiki, aiki tukuru. Ministoci na yaba musu saboda aikin da suke yi. Duk inda ka shiga, inda point din waɗannan matsaloli suke, an zuba sojoji. Sojoji na aiki ba dare ba rana, kuma suna ƙoƙarin kauda wannan matsalar da ke faruwa. Kuma in kan lura, cikin kashi 100, kashi 90 mun samu sauƙi bisa ga inda mun kai. To Malam Abdurrahman.
To idan ana maganar abin da ya shafi tsaro, akwai maganar hukunci ɓangaren alƙalai kenan. A iya cewa ko kusan tare suke tafiya. Shin kana gani ba wani ci gaba da ake buƙata a wannan ɓangare, musamman yanzu duba da idan ana so aikin tsaro ya ci gaba ya kamata a ce abin da ya shafi yanke hukunci da sauransu shi ma a samu ci gaba a wannan tsarin, ta yadda idan wannan ya kama Wannan ya hukunci bisa tsarin doka ta yadda za a ƙara kiyaye waɗannan laifukan bai ƙara afkuwa ba a baya. Akwai wani ci gaba da kake gani za a samu?
Akwai ci gaba sosai. Muna jinjina ma alƙalan Najeriya, muna jinjina ma jami'an tsaron Najeriya, domin jami'an tsaron Najeriya suna iya kayin su, musamman jami'an ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu suna iya kayin su sosai, kuma alƙalai na iya kayin su, suna tabbatar da adalci da hukunci da abin da mutum ya yi, ba wai maganganu ko son rai ko wani abu wanda ba daidai ba. Abin da zan bangalo maka anan, tunda ka taɓo ɓangaren alƙalai, akwai wata magana da nake so in yi. Na farko dai, magana ce zan yi cikin lumana, magana ce zan yi wadda ya kamata dattawan arewa, iyayenmu, shugabanninmu su fahimci abubuwan da suke shiga, waɗanda ya kamata su shiga da waɗanda bai kamata su shiga ba. Misali, ni yanzu ɗan jam'iyyar APC ne, wani ɗan jam'iyyar PDP ne, wani ɗan jam'iyyar APGA ne, wani ɗan jam'iyyar NNPP ne, wani ɗan jam'iyyar Labour Party ne. To a matsayinka na uba, bai kamata a ce yau ɗan jam'iyyar NNPP ko ɗan jam'iyyar PDP ya je ya faɗa maka cewa kaza, ka ɗauka ka yanke hukunci ba. Da an kai zaɓen bana, duk duniya ta gani. Akwai jihohi waɗanda an kai zalunta, an ka shiga cikin hurumi na ƙiyayya, an kai masu declaration ɗin zaɓe tare da sun ci zaɓensu, amma an kai wannan saboda wata manufa ga wancan lokaci da an kai. To na farko, ina so in kira ga uwayenmu su duba su gani ga lokacin da waccan gwamnati ta wuce an canza kuɗi, gwamna guda uku sun kai ƙoƙari sun ka shiga ƙara akan canjin kuɗi da an kai. Na farko, gwamna Matawalle na ciki, na biyu Ganduje na ciki, na uku Yahaya Bello na ciki, na huɗu El-Rufa'i na ciki. To wannan raɗaɗi da ya taɓa presidency ga wannan lokaci, sai ta yi yunƙurin ɗaukan matakin sai ta rama abin da sun kai masu, saboda Supreme Court ta ba da judgment cewa a bar kuɗi a ci gaba da kashin su daga nan har December, 30th of December. To sai wannan abin ya taɓa presidency, saboda gwamnonin ga sun sa presidency ƙara, president ƙara, Attorney General ƙara, sun sa Emefiele ƙara. To sai ya taɓa su saboda wannan judgment da suka samu daga Supreme Court. Sai aka haƙe su da sunan cewa sai an anshi jihohinsu. To da zalunci an ka anshi jihohin, saboda ni yanzu misali ga jihata da na fito, Malam Abdurrahman, a na farko na zo da result ɗina na Maradun Local Government, ina da ƙuri'a 97,000, kuma returning officer zo da ita. Yau saboda wata manufa an hana returning officer nan ya yi amfani da result ɗin da ya zo da shiya, aka sa shi ɗaki, aka yi mai barazana, aka ce aka ɗauko result daga server, wato IReV, aka bashi, aka yi signing, aka ce yi declaration ɗin shi wurin, ya yi declaration ɗin result. Muna da ward guda huɗu Birnin Magaji Local Government. Ina cikin INEC ga lokacin da INEC ta yi announcement cewa za mu koma mu yi zaɓen ward guda huɗu da ƙuri'a 48,000 the following day. Amma an ka ɗauki result ɗin na an ka ƙi zaɓe, ƙarfe 3 an ka yi announcement ɗin zaɓe saboda wata manufa. Sannan result ɗin Maradun an ka ƙisa shi. Ruhuna tara ba a yi zaɓen su ba a Zugu ward under Bukkuyum Local Government. Duka haka an kai declaring ɗin zaɓe, an kai announcement ɗin zaɓe duk da wa'yan ga matsalolin. Shi yanzu misali, uwayenmu dattawan arewa su koka muna, su duba muna, mu mun ci zaɓe, an zalunce mu, kuma kotu an ce mata duk wanda aka zalunta yadda wurinta to ta mai adalci. Yanzu bisa ga wa'yan maganganu da nake faɗi, da aka je wurin ba da shaidu a tribunal, returning officer wanda ya zo da result ɗinmu shi ya ce shi zai ba da shaidu saboda ni, saboda yana tsoron Allah. Sadda zai announcement, abin da ya announcement, Malam Abdulrahman, ya ce result ɗin da ke ga hannuna yanzu wanda zan yi declaring, result ne wanda an ka ɗauko daga IReV. Na fi tsoron Allah da kowa, ba result ɗin da na taho da shi ba ne daga returning officer wanda na taho da shi daga Maradun Local Government.
A kotun ya faɗa haka?
Bari ka ji me ya faru. Da ya je kotu ya ba da shaidu, ya ce ma kotu result ɗin da ya zo da shi daga Maradun Local Government, 98,000 vote APC gare ta.
PDP na da 6,000 votes. Aka ce to ya aka kai yi announcement ɗin zaɓe? Ya ce an sa shi under duress, kuma bidiyo ne na nan wanda ya ce result ɗin da an ka bashi daga saba an ka bashi. Amma kotu ga wannan lokaci ta yi hukunci, ta ce ta watsar da shari'a. Dattawan Arewa ba su fito sun ka ce dan mi muna da gaskiyarmu, kuma dan mi ga wannan lokaci an san da an zalunce mu, ward guda huɗu duk Najeriya babu inda za a declaring ɗin zaɓe da ward guda huɗu ba a yi zaɓen shi ba da ƙuri'a 48,000. Sannan ga rumfa mai rumfa tara wadda adda ƙuri'a 13,000 ba a yi zaɓen ta ba. In ka haɗa ƙuri'un ga za su baka ƙuri'a 52,000. Ga ƙuri'an Maradun ba a sa ba, inda ma nan ba a yi zaɓe ba. A ce mutum 52,000 ba a yi zaɓe ba. A ce kuma a je a yi declaring ɗin zaɓe ba a diba magic ɗin ya magic ɗin yake ba. Sannan kuma mun hito ba mu yi magana ba, dattawan Arewa ba su hito sun kai magana sun ka ce dan mi an ka zalunce mu haka ba, matsayin mu na ɗayansu. Sai da mun kai appeal, appeal ɗin mu ta je appeal, kotu ta duba ta yanke hukunci inconclusive. Sannan ne dattawan Arewa za su fito su yi magana su ci ana son ƙwace jihar Zamfara saboda shi ya ruga ya je wurin dattawan Arewa. To dattawan Arewa ba shi kaɗai suke uwayen shi ba, mu uwayenmu ne, uwayen shi ne. Ina kira ga dattawan Arewa su yi muna adalci, su dubi hukuncin Zamfara. Hukuncin Zamfara, mu hukuncin ma mun yadda da an yi shi, ba mu cewa alƙalai ba su yi daidai ba. Duk abin da sun kai daidai ne, sun duba sun ga abin da yi, amma an ce idan bai maka ma daidai ba kai ka daga zuwa gaba. To mu ƙuri'unmu na Maradun local government 98,000 votes ba a sa mana su ba, kuma Supreme Court ta yi hukunci a Osun State, ta yi hukunci a Imo State, ta yi hukunci yanzu recently na President Ahmad Bola Tinubu, ta ce ta masa shi doka ba a amfani da result na saba, ba a amfani result da IReV. IReV iyakata ta tantance wanda zai zaɓi, amma result wanda an manual shine kotu take amfani da shi domin returning officer shine ke iya sa takarda hannu ya ga abu. To bisa ga wannan, bisa ga wannan, Malam Abdulrahman, dattawan Arewa yanzu irin Kano, saboda girman Allah a zo a ce irin Kano an samu ƙuri'u waɗanda ba daidai ba, kuma ga lokacin da an kasa su dattawan Arewa su to sun kai magana ba.
Wai amma ba ka gani duba da kotu ke ci?
Yanzu misali irin Jos, Jos kowa ya san PDP ba ta yi primary election ba. The same matsalar ta faru da mu a Zamfara 2019, APC ba mu yi primary election ba, amma Supreme Court ta anshe, kuma lokacin APC ke mulki ta anshe zaɓen mu tabba PDP saboda su sun kai primary election. The same case ne. Shin kotu yanzu in uwayenmu na cewa su dinga interruption wurin harkar kotu, suna ba alƙalai ƙwarin gwiwa su tsaya su yi abin da ya kamata ne, ko suna discouraging ɗinsu ne? Kaga bai kamata alƙalai in ana wasa ta siyasa a daina magana alƙalai, dan alƙali baban kowa ne. Sannan bai kamata abin da ya shafi doka ta ƙasa a ce wasu suna shiga cikinta suna maganganu. To in an kai haka babu ƙasa kenan. Doka a bata ta yi aikinta. Duk abin da kaga alƙali yayi yana da hujja, yana dalili, yana dokar da ta sashe ya wannan abu, ba wai haka kawai zo da ido ya shi ba. So don hakan ga ina kira ga uwayen dattawan Arewa, dan Allah ya kaji, ina kira ga dattawan mu dattawan Arewa, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, matsayin mu na ɗayan su su ɗebe hudar su da harkar shari'a.
Amma ba ka ganin su iyayen ƙasa.
Harkar shari'a ba ta zo bace. Iyakar su mu 'yan siyasa ɗayan su su tsawatar da mu in sun ga ba daidai ba. Amma in sun ce su yi haka to sun ɗauki wani layi, ba su ɗauke mu gaba ɗaya ɗayan su ba. In ɗayan su gaba ɗaya sun ka ɗauke mu, su bari duk wanda bai da gaskiya kotu ta yi mashi hukunci bisa ga rashin gaskiya da kuma adalci. Wannan shine kira na ga uwayenmu, dan Allah dan Annabi su zama alƙalai. Ba a yi ma alƙalai irin wannan. In ana ma alƙalai irin wannan to babu doka ga ƙasa. Ba a shiga hurɗa alƙalai a ce ana musu karin tsaye ga hurɗa. To in an kai haka gaskiya babu doka ga ƙasa. Kaga ka ba kowa dama ya hito ya magana kan alƙalai. Alƙali ya wuce personal mutum ya fito yana maganganu kai ne. Magana ta gaskiya. To kira na ga uwayenmu da tawan Arewa su yi mana adalci. An yi mana hukunci a tribunal. Alƙalai uwayenmu ba su hito ba, dattawan Arewa sun kai magana kan cewa hukuncin da an muna ba a muna daidai ba saboda ba a yi zaɓe Birnin Magaji ba, ba a yi Bukkuyum ba, ba a samu result ɗin Maradun ba. Amma yanzu kotun gaba ta tabbatar mana da gaskiyar duk ba a yi haka ba. Amma kuma Yanzu mu da adda gaskiya, dattawan arewa sun hito suna magana cewa ana wani abu kan shari'a. To kaga kenan uwaye bai kamata mutum suna ɗayanka ka yi ƙoƙari ka ware wanga ka ce shi kaka so ba wanga ba ka so ne. Ba daidai ba ne, ni ga nawa gani. A ba alƙalai su yi aikin su, duk hukuncin da sun kai shi a daidai. In ana shiga gaban su, to ana shiga gaban babu doka ga ƙasa, ana shiga gaban shari'a ne, babu doka kuma ga ƙasa.
To muna godiya Kwamar da Anas Abdullahi Kaura da wannan tattaunawa, sai kuma wani jikon ko in ce wani lokacin idan wani abu ya ƙara tasowa muna maraba da kai.
Ina godiya sosai Malam Abdulrahman, Allah saka
Nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tamu, a fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu.